Duk masu yin hoto wuta za su shiga. Sai ce wa inni asna'u hadhihi tasawira, kuma duk waɗannan hotunan da kake gani ni ma ina yin irin su. Fa qala ibn Abbas, sai Ibn Abbas ya ce da shi, la uhaddithuka, ban gaya maka ba, illa ma sami'tu min rasulillahi, sai abin da na ji ga bakin annabi. Da haka ba wani sassauci da zan maka, yadda annabi ya faɗa haka na gaya maka, daga bakinsa na ji. Inda da sassauci shi yafi kowa tausayin al'umma, zai sassauta, amma haka na ji ya faɗa. Ya ce sami'tuhu ya ƙulu, na ji shi yana cewa man sawwara sura, duk wanda ya zana wani hoto ko ya sassaƙa, fa inna Allaha mu'azzibuhu, Ubangiji zai masa azaba, hatta yanfukha fihi ruha, har sai fa in ya busa wa wannan hoton rai shine za a ƙyale shi. Walaysa binafiqin fiha abadan, kuma ba zai taba ba har abada. Baka isa ba ka mai da raƙumin da ka zana da hannunka ya zama mai rai yana motsi kamar sauran raƙuma. Baka isa ba ka mai da tattabarar da ka zana da hannunka ta zama tana motsi kamar sauran tattabaru. To ko in ba za ka iya haka ba, azaba ba za ta yanke ba. Mai ba da labari Sa'idu ibn Abil Hasan ya ce farabar rajulu rabwa shadida wasfarra wajhu, nan da nan wannan mutumin yayi wata ajiyar zuciya, ajiyar zuciya mai tsanani, take fuskarsa ta canja, shi ma jikinsa ya canja, ya burɗin ɗin kamar mai borin jini. Wannan ɗabi'a ce ta fararen mutane, shi farin mutum ɗin ransa ya ɓaci to sai kaga jikinsa ya burɗin ɗin, kamar yadda manzo Allah yakan yi irin wannan. Da haka shi ma wannan bawan Allah ana gaya masa haka da hankalinsa ya tashi, kawai sai jikinsa ya canja, sai jini ya bayyana a fuskarsa, fuskarsa ta rinka kukumbura kamar mai borin jini. Faƙala, sai Ibnu Abbas ya ce da shi, wai haka, kwantar da hankalinka, in abaita illa an tasna'a, in ba makawa wannan sana'ar ita ka iya, dole sai ka yi ta, fa alayka bi hadhihi shajar, to ka rinka hoton bishiyoyi. Kullu shay'in laysa fihi ruh, da duk abin da bai, duk masu yin hoto wuta za su shiga. Sai ce wa inni asna'u hadhihi tasawira, kuma duk waɗannan hotunan da kake gani ni ma ina yin irin su. Fa qala ibn Abbas, sai Ibn Abbas ya ce da shi, la uhaddithuka, ban gaya maka ba, illa ma sami'tu min rasulillahi, sai abin da na ji ga bakin annabi. Da haka ba wani sassauci da zan maka, yadda annabi ya faɗa haka na gaya maka, daga bakinsa na ji. Inda da sassauci shi yafi kowa tausayin al'umma, zai sassauta, amma haka na ji ya faɗa. Ya ce sami'tuhu ya ƙulu, na ji shi yana cewa man sawwara sura, duk wanda ya zana wani hoto ko ya sassaƙa, fa inna Allaha mu'azzibuhu, Ubangiji zai masa azaba, hatta yanfukha fihi ruha, har sai fa in ya busa wa wannan hoton rai shine za a ƙyale shi. Walaysa binafiqin fiha abadan, kuma ba zai taba ba har abada. Baka isa ba ka mai da raƙumin da ka zana da hannunka ya zama mai rai yana motsi kamar sauran raƙuma. Baka isa ba ka mai da tattabarar da ka zana da hannunka ta zama tana motsi kamar sauran tattabaru. To ko in ba za ka iya haka ba, azaba ba za ta yanke ba. Mai ba da labari Sa'idu ibn Abil Hasan ya ce farabar rajulu rabwa shadida wasfarra wajhu, nan da nan wannan mutumin yayi wata ajiyar zuciya, ajiyar zuciya mai tsanani, take fuskarsa ta canja, shi ma jikinsa ya canja, ya burɗin ɗin kamar mai borin jini. Wannan ɗabi'a ce ta fararen mutane, shi farin mutum ɗin ransa ya ɓaci to sai kaga jikinsa ya burɗin ɗin, kamar yadda manzo Allah yakan yi irin wannan. Da haka shi ma wannan bawan Allah ana gaya masa haka da hankalinsa ya tashi, kawai sai jikinsa ya canja, sai jini ya bayyana a fuskarsa, fuskarsa ta rinka kukumbura kamar mai borin jini. Faƙala, sai Ibnu Abbas ya ce da shi, wai haka, kwantar da hankalinka, in abaita illa an tasna'a, in ba makawa wannan sana'ar ita ka iya, dole sai ka yi ta, fa alayka bi hadhihi shajar, to ka rinka hoton bishiyoyi. Kullu shay'in laysa fihi ruh.